Malamai na ƙungiyar Izala ƙarƙashin jagorancin Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun sun halarci gurin da aka kashe Ummul Khairi, malamar Islamiyya matar aure, wacce wasu fusatattu daga cikin jahilan Marabar Jos suka kashe ta ba tare da wata hujja ko wani dalili ba. Kisan da ya ɗauki hankali ya kuma tashi hankalin kowa da kowa, ya sa mutane a cikin alhini da kuka mai yawan gaske. Babu abin da ya tada hankalin mutane wanda na san mutanen Marabar Jos, musamman waɗanda suka tarayya a cikin kisan da waɗanda suna kallo za a yi ba su ɗauki mataki ba, alhalin sun san za su iya ɗaukar matakin, za su fi kowa nadama, za su fi kowa kasa yin bacci, in ka cire mai gidanta, 'yan uwanta da sauran ahalinta, makwabta da sauran ƙawaye da abokan arziki. Ba shakka an aikata ta'addanci mai girma, an yi mugun abu wanda ba taɓa yin irinsa ba a arewacin Najeriya. Ko da yake an yi makamancinsa, kashe Malam Usman Buda ne in ba manta sunan ba, a jihar Sokoto, kamar da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya tsokaci a wajen, wato a ofishin 'yan sanda, yayin da suka yi ziyara wajen, tare da nasiha gami da kira ga mutane da su kansu hukuma game da irin waɗannan abubuwa. Ya ba da misali da makamancin haka da ya taɓa faruwa akan wani saurayi. Hakika ɗaukar doka a hannu yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa da dole ne hukuma ta ɗauki mataki a kai, dole ne malamai su ɗauki mataki a kai, dole ne mutane na gari na wato sauran mutanen gari su ɗauki mataki a kai. Hukuma ta ɗauki mataki akan duk wanda ya ɗauki doka a hannu, horo mai tsanani, ta masa hukunci mai tsanani. Wannan yana nuna mana hikimar da ta sa idan mutum ya zartar da ya ɗauki doka a hannu, abin da hukuma ce ta kamata ta yi, wai da hujjar cewa hukuma ba ta hukunci, in an kama shi ake masa hukunci mai tsauri ma sama da watakila wanda ya aikata laifin. Domin aka buɗe ƙofar ɗaukar doka a hannu, to ba gwamnati kenan. Da zarar an ce ba gwamnati, to kowa zai abin da ya ga dama. Za mu koma lokacin jahiliya, in ka fi ƙarfin mutum sai ka kashe, ko in wannan sun kashe ƴan uwan wannan, sai su ma waɗancan su kashe ƴan uwan wancan. Wataƙila wannan yana cikin dalilin da suka sa hukuma take yin hukunci mafi tsanani ga waɗanda aka samu sun ɗauki doka a hannu. Ba shakka in aka ƙyale mutane suna ɗaukar doka a hannu, to ƙasa za ta gurɓace, abubuwa masu muni wanda ba mu taɓa zato ba za su faru. Da haka saƙon da malam ya ba da ga matasa da hukuma ga al'umma saƙo ne mai matuƙar muhimmanci. Mu saurari jawabansa, ya yi bayani cikin salo mai taɓa zuciya. Yana hakaito yanda aka kashe Ummul Khairi, mace mai kamala wacce take malamar Islamiyya ce, ba ta samu wani ta zuciya mai sanyi ko wani ƙirji mai ɗumi ko wani ɗan adam mai kyan hali ko wani mai ƙarfi wanda zai iya zuwa ya ƙwace ta ba. Haka tana ji tana gani aka kayar da ita, tana kallon mutane akan saman kanta suna mata ihu, da haka suka kashe ta, ranta ya fita daga jikinta, suka cinnawa gawarta wuta. Mijinta, ‘'ya'yanta sun zo sun ga gawarta tana ci da wuta. Shin akwai ta'addancin da ya wuce wannan? Da wannan na faɗa a baya kuma yana ƙara maimaitawa a karo kusan na uku kenan. Mutanen Mararrabar Jos su dage da istighfari, in ba haka ba duk bala'in da ya faɗa musu suka ja. Domin wannan abu ne da Allah baya kyalewa, zub da jini mai tsarki ba tare da aikata komai ba irin haka a tsakanin al'umma kusan laifi ne da zai shafi kowa. Allah kaɗai san abin da ka iya biyo baya. Ko an yi istighfarin, ba shakka wannan abu ne da Allah ba zai ƙyale ba. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba shakka hankula sun tashi, zuciya ta ɗugunzuma, idaniya ta kasa bacci, hawaye ya kasa tsayawa a cikin idaniya har izuwa yanzu mu fita daga alhinin abin da aka yi wa wannan baiwar Allah. Bari mu saka muku jawabin malamai yayin wannan ziyara zuwa ga ofishin DPO na 'yan sanda, inda aka fara ɓoye ita wannan malamar Islamiyya, amma ƙarshe fusatattun azzalumai sai da suka fito da ita suka halaka ta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya musu abin da ya dace da su na ta'addancin da suka aikata.
Ga mu mun taru a nan police station na Mararraba Jos don mu samu jami'an tsaro tun daga kan mai girma DPO da sauran abokan aikinsa da masu garin da ke kula da nan gundumar Mararrabar Jos da su Malam Umar Wali da su alkali Malam Yusuf Madak, su Malam Ɗan Shanono da sauran 'yan uwa duka, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farawa da istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa khalifna khairan minha. Wannan waƙi'a da wannan musiba da Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙaddaro ta ya jarrabe mu da ita, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara tsarewa. Mai girma DCO, Abin da ke tafe da ni, na zo in jajanta mana wannan waƙi'a da ta faru a jiya Lahadi na wannan baiwar Allah da wasu mutane suka auka mata, suka yi mata kisan gilla. Bayan abu ya faro tun daga inda aka biyo ta, har abu ya kai gidan sarki, kuma har abu ya zo gaban ku 'yan sanda. Kuma kamar yadda na ji shi Malam Umar Wali ya yi bayani, a matsayinku na jami'an tsaro kun yi iyakar bakin ƙoƙarinku abin da za ku iya yi. To a ƙarshe kuma abin da ya faru ya faru. To ni maganganu biyu ne zan yi ko uku. Na farko, kira zan yi ga sauran al'ummar talakawa gaba ɗaya, da musulmi da waɗanda ma ba musulmi ba. Mu daina ɗaukar hukunci a hannu, mu riƙe yanke hukunci akan wasu abubuwa da ke faruwa. Kullum idan talakawa suna ɗaukar hukunci a hannunsu, to ɓarnar da za ta riƙa faruwa a ƙasa ba 'yar kaɗan ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Mafi yawancinsu mu ba mu san su ba. Wasu sun zo daga nan Mararraba, wasu daga cikin gari, sai suka tsaya bakin titin Rigacikun. Ni a matsayina na tsohon malamin makaranta a primary school da secondary school da islamiyya, duk yaron da na dubi fiskar shi ɗin ɗan Rigacikun ne, zan iya gane ɗan gidan su wane ne daga family kaza. Sai zamanto yaran nan duk ba mu san su ba.
Kawai da mota ta zo sai su tsaye da mota, sai su ce a fito masu da wanda ba musulmi ba. Hankalin mu ya tashi, da ni da sarkin Rigacikun da hakimi, muka zo bakin hanya muna korai yaran nan su bar garin nan don mun gane bayan nan ba ne. Aka zo suka fito da wani mutum a mota don kawai sun ji bijin Hausa, suna ƙoƙari har wani ya kai mai duka, yana cewa ni musulmi ne, I am a Muslim, kaza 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 kaza. Ƙarshe na kai ban san sanda na kai mai duka. Na ce, yaya mutumin nan ka zo kana mai irin wannan? Ko ba musulmi ba ne, a ina aka baka damar ka tare shi, ka kashe shi ko ka doke shi? Ƙarshe muka kama wannan mutum da ni da hakimi, aka kai shi gidana. Wajen kwanan shi 7 sai da aka janye kafiyu, sannan 'yan uwan shi suka zo suka ɗauke shi suka tafi da shi. Nan na ba da misali ne akan jan hankali, mutane su daina ɗaukar doka a hannunsu. Kamar yadda labari ya zo mana, wannan mata ta fito ga hijabi a jikinta, ga niƙabi a jikinta, tambaya take yi, ina ne ake wa'azi? Inda Malam Umar Waliyi suke wa'azi a makaranta kaza. Daga wannan tambaya mutane suka fara yi mata ihu da hayaniya cewa ita masu satar mutane ce. Ba tare da an ganta da wani yaro ba, ba tare da an ganta da alama ba, ga hijabi, ga niƙabi, ga bajan makaranta, kuma tana bayani, ni 'yar garin nan ce, ni mata aure ce, ni ina da 'ya'yana a garin nan. Amma duk da haka aka ci gaba da dukanta da yi mata hayaniya, har a ƙarshe dagaci ko mai unguwa ya sa aka ɗauko ta aka zo da ita nan police station. Duk da haka mutanen nan suka biyo ta da ihu da hayaniya, duk da kariyar da 'yan sanda suka bata, amma duk da haka sai da suka sa matan nan, baiwar Allah nan, ta fito suka kashe ta. Ga malaminta ya zo ya ce ɗaliba ta ce, ta amsa ta ce shi malaminta ne, har tana gaya mai, malam ka tafi abinka kawai, so suke su kashe ni. Kuma a ƙarshe suka zo suka kashe ta. Malam Umar Wali ɗinnan a garin nan shi ba baƙo ba ne. Na hayaniya za a zo da shi nan police station a yi ƙoƙari a kwantar da hayaniyan nan. Ko cewa da ta matan nan ta ce wane malami na ne, bai isa shaida ba a zira mata ido a ƙyale ta. To in ma wani abu ya taso, me kuma ya kai a ɗauko mashin ɗin shi a ɗora a kanta, a haɗa da mashin da ita a ƙona ta? Shi kuma ɗaukan mashin, shi kuma mashin laifin me ya yi? Ko kuma mai mashin ɗin laifin me ya yi? Kaga a nan gurin, a matsayinku na jami'an tsaro, kun samu wani abu da kuke kira shaidar yanayi, circumstantial evidence. Kun sake samun wani abu bayan wannan mata. To kuma akwai wata manufa don me ya kawo a sake ɗaukan mashin ɗin Malam Umar Wali a ɗora a ƙona mata da shi. Nassin Alƙur'ani mai girma, Allah ya ce wa ma kana limuminin an yaqtula muminan illa khata'a. Bai dace wani mumini ya kashe mumini ɗan uwan shi ba in ba bisa kuskure ba. A wani gurin Allah ya ce wa man yaqtul muminan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Wanda duk ya kashe mumini da gangan, Allah zai mai tukuici guda biyar. Na ɗaya, makomashi wutar jahannama. Na biyu, khalidan fiha, zai dawama a ciki.
Na uku, wa ghadiballahu alaihi, Allah ya fishi da shi. Na huɗu, wala anahu, Allah ya tsine mashi. Na biyar, wa adda lahu azaban azima, Allah ya mai abin nan tattalin azaba wacce take mai girma. Hadisi ya inganta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man a'ana ala qatali mu'minin, wanda ya taimaka akan a kashe wani mumini, walau bi shaɗari kalima, ko da da rabin kalma ne, ya ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayisu min rahmatillah. Zai zo gaban Allah ranar tashin alkiyama an rubuta a fiskar shi, wannan mutum ɗebabbe ne daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Baiwar Allah nan malama ce mai karantarwa, tana da ɗalibai, tana da mijinta, tana da 'ya'yanta, an santa, sannan a dira a kanta a je a yi mata wannan ta'addanci. Alƙur'ani mai girma Allah ya ce, wa katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala nasa jami'a. Wanda duk ya kashe rai ɗaya ba wani dalili ko ya riƙa barna a doron ƙasa, to kamar ya kashe mutanen duniya ne baki ɗaya. To ni ƙara roƙo nike ga jami'an tsaro, dole sai kun ɗauki matakan wayar da kan mutane. In irin wannan waƙi'a ta zo ta faru, bayan kun kwantar da fitina, to kuma ku ci gaba da yaɗa bayanai, ku ja hankalin talakawa su daina ɗaukar doka a hannunsu. Alƙur'ani mai girma ce mana Allah ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Idan wani fasiki ya zo muku da wani labari wanda a ƙarƙashin labarin akwai tada fitina a ciki da cin mutunci da aikata wata ɓarna, to fa tabayyanu, ku fara bincike, domin kar ku yi ma mutane hukunci bisa kuskure, ku wayi gari kuna masu nadamar abin da kuka aikata. Yanzu duk wanda hannun shi ke cikin wannan abu, in dai mai hankali ne, to yana nan yana nadamar me ya kai shi aikata wannan abu. Yanzu wanda aka bani labari aka ce shi ya fara sararta da takobi, me ya kai shi riƙo takobi ya zo nan da ita? Wanda ya ɗauki mashin ya ɗora a kanta, aka sa fetur aka ƙona ta, me zai gaya ma Allah idan alƙiyama ta tsaye? Wa'inda suka yi mata ihu aka zo aka su ne mafari, su ne sabab har aka zo aka yi wa'innan abubuwan, me za su gaya ma Allah? Me za su gaya ma Allah? Kamar yadda na karanta wannan aya, wa katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin faka annama qatala aw fasadin fil ardi faka annama qatala an-nasa jami'a. Akan wannan nake jan hankali kuma nake roƙo ga jami'an tsaro, sai kun ɗau mataki. Me matakin? A hukunta mai laifi don kada wani ya ƙara yin irin wannan. Shine adalci. A ƙa'ida, idan mutum 10 kaɗai suka yi taron dangi suka kashe wani, hukuncin kowa a cikinsu hukuncin shi kisa. Idan aka kashe mutum, ɓangare uku aka yi laifi. Ita wannan matar da aka kashe ta ko wannan mutumin da aka kashe shi, amma 'yan uwan shi laifi. Na biyu, Allah mahaliccin wannan halittar an mai laifi, an kashe mai bawan shi. Gwamnatin tarayyar Najeriya an kashe mata ɗanta, an mata laifi. Saboda haka an ma Najeriya laifi, Amma ainihin Allah laifi, kuma amma dangi da 'yan uwar wannan mata laifi. To idan wani ya ga waɗanda suka yi wannan akwai hannunsu a ciki, gwamnati bata kama su ta hukunta su ba, to shi ma gobe yana iya ci gaba da yin wannan laifin, don ya san ba abin da za a yi mai, domin ga su wane can sun yi, ba a hukunta su ba, ba a kama su ba. Saboda haka nake roƙo ga hukumar 'yan sanda da jami'an DSS, har ma zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, da ainihin mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, da mai girma shugaban DSS na jihar Kaduna, don Allah ku haɗa kai da mai girma DPO da DCO na Mararrabar Jos a binciko mutanen da suka haifar da wa'innan fitintunu, a hukunta su. Hukunta su shine abin da zai sa a ja layi nan gaba. Alkur'ani mai girma ya ce idan suka ji wani abu minal khawfi, minal amni aw al khawfi aza'u bihi, da sun ji wani abu na zaman lafiya ko na fargaba na tsoro, sai su yaɗa labarin. Sai Allah ya ce ba haka ake yi ba. Walau radduhu ilar rasuli, ina ma da a ce sun mai da abun zuwa ga shugaba. A wancan zamanin aka ambaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ila ulil amri minhum, ko su mai da al'amarin zuwa ga shugabannin cikinsu, la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum, to da wa'inda suka san yadda ake tantance rigima ko hayaniya ko fitina, to da sun tantance labarin sai su ɗau matakin da ya dace. Yau wa'innan mata da suna zargin wannan mata da satar yara, to sai su kama ta, sai a kawo ta wajen jami'an tsaro, ko su kulle ta a gida, a zo a faɗi ma 'yan sanda su zo su duba, su ɗauke ta da kansu, sai a zo a yi bincike, gaskiya ne wannan abin da ake tuhumarta? Ina hujja? An kama ta da wani yaro a hannunta? Wani yaro ya ruga cikin wani gida ya ce ga wata mata nan ta nemi ta kama hannuna ko ta kama jikina, ko tana riƙe da wani buhu ta yi niyyar ta sani a ciki? Ina alama? Babu. To wa'innan abubuwa, ku jami'an tsaro dole ku faɗakarwa, a nuna wa mutane illar wannan, kuma mutane su ga cewa an hukunta mai laifi dan na gaba kada ya ƙara. Shine Hausawa ke cewa a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Duk wanda aka same shi da hannu cikin wannan, in aka ga an hukunta shi, to nan gaba irin wannan ba zai sake faruwa ba. A ƙarshe ina gabatar da ta'aziyar wannan rasuwa ga su jami'an tsaro na ɓangarorin nan duk gaba ɗaya na Mararrabar Jos. Ina gabatar da ta'aziyya zuwa ga mai girma ga 'yan uwan wannan mata. Ina ta'aziyya ga mijinta da 'ya'yanta gaba ɗaya. Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah shi yafe mata dukkan laifuffukanta da kurakuranta. Zuri'ar da ta bari, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya masu albarka. Kuma ina kira ga su mai unguwa da dagaci da hakimi su ɗau kyakkyawar rahoto su kai ma mai martaba Sarkin Zazzau, Dr. Ahmad, ko Ambassador Dr. Ahmad Nuhu Bamalli, domin shi ma ya sa baki kuma a ɗau matakin da ya dace don kare wa'innan abubuwa. Ɗan ƙanƙanin lokaci siyasa ke gabanmu, ga yadda siyasar ta taho, to in jami'an tsaro ba a ba su kyakkyawar reinforcement ba, In ba a ba su kyakkyawan haɗin kai da goyon baya ba, to ba a san abin da zai taso ba na rikice-rikicen siyasosi akan ire-iren wa'innan abubuwa da ke faruwa. Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ga wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. A madadina na DCO Maraban Jos, ina mai yi wa malam fatan alheri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma malam lafiya da nisan kwana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma nasara da bisa ƙoƙarin da kake yi na faɗakarwa da wa'azantarwa. Ma yau ma shi ta'aziyyar malam, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari mai girma DPO yana wajen taro da hakimi a Rigachikun. Kuma insha Allahu duk saƙonnin da ka gabatar zuwa gare mu, insha Allah za mu gabatar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana nasara. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. A yi ta haƙuri, haka ita rayuwa take kasancewa. Ita rayuwar duniya duka haƙuri ne. Inda duk aka samu rashin haƙuri, to haka za ta kasance. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da juriyar wannan wagabewa Allah, kuma Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata da rahamarsa. Alhamdulillah. Allah gata malam, fata Allah ya kai ka lafiya. Mun gode.
Allah ya ƙara lafiya. Mun gode. Mun gode.
Da ba ni kan mota. Wani dama ba a hannuna yake. Malam. Ina da